إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 24 ga watan Zulƙa'ada ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shekara 1445, wanda Zulƙa'ada ɗaya daga cikin watannin aikin hajji, Zulƙa'ada ɗaya daga cikin watanni masu alfarma. Watanni masu alfarma suna nan guda huɗu, uku suna jere, mana Zulƙa'ada, Zulhijja, sai Almuharram, sai kuma watan Rajab, wata na bakwai ke. Har yanzu wannan wata na Zulƙa'ada, duka umarorin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayan hijira duka a cikin wannan wata na Zulƙa'ada. Ok, mun ɗauke su guda huɗu, umarorin shi shi ma guda huɗu. Za ka iya cewa hukka, hukka, mana menene hukka kenan? Kana da ha'un mai dhamma, umratul Hudaybiyya, sai umratul qada shine qafun kenan, sai hajjun, hajjun mana yana tare da umratul Ji'irrana, umratul Ji'irrana, sai kuma hajjun, ok, jun, kaga aikin hajjin da ya tare da umara, umaran da ya haɗa ta tare da aikin hajjin shi. Wannan su ne umarori guda huɗu da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu muna fuskantar shaharu Zulhijja, watan Zulhijja. Kaga kafin sati ya gewayo, insha Allahu, maybe daga Juma'a mun shiga khairu ayyamid duniya, fiyayyun ranakun duniya. To maybe ya zama karatunmu na ƙarshe kenan, saboda wayannan ranakun ya kamata a ce lalle mutum ya sa hankali sosai akan falalolin Allah mai girma ɗaukaka. Duk da cewa shi ma karatun da ake yi, in mun kyautata niyya, insha Allahu, ɗaya ne daga cikin hanyoyin da za ka samu ladan aikin hajji kuma cikakke cikakke. Man gada ilal masjidi la yuridu illa an yata'allama khairan aw yu'allimahu, to kana ka ajri hajjin tamman hijjatuhu. Da kuma sauran hanyoyi na samun ladan aikin hajji da umara. Kaga ka dinga alwala daga gida, musamman a Zulhijja, ka zo sallan farilla, yana baka daidai da ladan aikin hajji. Ka yi alwala daga gida, ka zo masallaci don ka yi sallan walaha, yana baka daidai da ladan umara. Wannan ko a yaushe. To amma Allah ya fi son aiki na gari a Zulhijja. Man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin maktuba, khalas, fa ajruhu ka ajri al-hajj al-muhrim. Sannan wa man kharaja ila tasbihi duha, wanda zai fito don sallan walaha, ka fito kai sallan walaha a masallaci, amma ba abin da ya fito da kai sai sallan walahan, fa ajruhu ka ajril mu'tamir, ladanka kamar ladan wanda ya umara ne. To kaga ga ladadakin nan, ka zo masallaci don ka karanci alkhairi ko ka karantar, fa ajruhu ka ajri hajj al-muhrim.
Ladanka kamar ladan wanda ya harama da aikin haji ne. Man gada ila almasjidi la yuridu illa an yata'allama khairan aw yu'allimahu. To kaga kana da ladan aikin haji cikakke. Ka yi sallan asuba, ka zauna a masallaci, ka ta ambatan Allah har zuwa rana ta fito, ka tashi ka yi sallah raka'a biyu, kana da ladan aikin hajji da umara cikakkiya, cikakkiya, cikakkiya. Yanzu muna fuskantar khairu ayyamid duniya, fiyayyun ranakun duniya. A wancan satin ba mance ba, mun ɗauki hadisin Abdullah ibn Abbas da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. A ranakun duniya kakab, babu ranakun da Allah ya fi son aiki nagari a ciki fiye da wa'annan kwanakin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin kwanaki 10n farkon Zulhijja. Allah ya fi son aiki nagari a ciki fiye da koyaushe. Da wannan kamar Ibn al-Qayyim rahimahullah, kamar Ibn Rajab rahimahullah, suke cewa da kwanaki 10n ƙarshen Ramadan da kwanaki 10n farkon Zulhijja, wanne ne suka fi? Ce ok, in ana maganan ranaku na Zulhijja, to sun kece na Ramadana. Ramadanan ko farkon goman farko, goman tsakiya, goman ƙarshe. Yanzu goman farko na Zulhijja sun fi falala fiye da me? Goman ma kowace ma koyaushe. To amma dare dare, in ana maganan dare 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 na Ramadana, musamman goman ƙarshe, inna anzalnahu fi lailatul qadri, lura da wannan daren shi kaɗai, wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahar. To dare dare na Ramadana sun kece dare dare na Zulhijja. Ok, to yanzu me ya kamata mu sa hankali kenan? Ya kamata lalle mu sa hankali a cikin ranakun Zulhijja. To mun ɗauki wannan hadisin, ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. A ranakun duniya babu ranakun da Allah ya fi son aiki nagari a ciki fiye da wa'annan ranakun. Sahabbai suka ce: walal jihadu fi sabilillah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: walal jihadu fi sabilillah? Jihadi ma yana bayan aiki na gari. Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bi shay. To kuma ka duba, aiki nagari yana gaban me a nan hadisin? Yana gaban jihadi. Ok, shi kuma jihadi yana gaban me? Yana gaban hajjun mabrur. Da aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Huraira, wani aiki ne mafifici ya Rasulullah? Sai ce: imanun billahi wa rasuli. Ok, to shi kuma imani abokin tafiyan menene? Al'amalu salih. Da wannan mun ɗauka Ƙur'ani gurare daban-daban, innal ladhina amanu wa amilus salihati, innal ladhina amanu wa amilus salihati, har kusan guda 10. To imani da Allah, sai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai me ya Rasulullah? Sai jihadi fi sabilillah. Sai me? Sai ce hajjun mabrur. To yanzu ka haɗa su gaba ɗaya gaba ɗaya, menene first a hadisin Abu Huraira? Imani da Allah, imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene first a hadisin Abdullahi ibn Abbas? Al'amalu salih, ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah. To sai suka ce: ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah? Sai ce: walal jihad. Kaga jihadi a wannan hadisin ya zo second class. A can ma jihadi ya zo mai second class. Sai ka ce: sai wanne ya Rasulallah? A can sai ce: sai hajjun mabrur. Kaga kenan jihadi yana gaban hajjun mabrur, sannan aiki nagari kuma yana gaban me? Yana gaban jihadi. To kaga kenan aiki nagari in ka dace, shi kuma yana gaban me? Yana gaban hajjun mabrur. Ok, sai ka ma dace ma hajjun mabrur tukunna. To don nan mun ɗauki wannan hadisin, ce Imamul Bukhari ya rawaito shi 969 da Imamu Abu Dawud 2438, kuma wannan shine lafazin Abu Dawud.
Da Tirmidhi 757, da Ibnu Majah 1727, da Darimi 1814, da Imamu Ahmad a cikin Musnad, gurare daban-daban. To, abin da nake so mu taba a nan, ayyukan a gaggauce. Ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah. To da wannan muna tare da wayansu wanda Allah yake ƙaunar su. Ok, me zan yi Allah ya ƙaunace ni? Ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah. Kaga akwai isbat sifatil mahabba, siffar ƙauna. To ga wanda Allah mai girma ɗaukaka yake ƙaunar su, mu bi su kaman guda 10 daga Ƙur'ani, mu yawaita tuba sai Allah ya ƙaunace mu. Domin Allah ya ce a aya ta 222, ok, kaga shi yana da sauƙi kenan, 222 shine wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. To inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Kaga yanzu a wannan goman farkon mu yawaita tuba, domin Allah ya ce wa tubu ila Allahi jami'an. Kuma lura da cewa yanzu mun zo ƙarshen shekara kenan, kuma mutane mutuwa suke ta yi wallahi. To idan baka tuba ka je gaban Allah ya kenan? To ya danganta, in Allah ya so ya gafarta, in Allah ya so ya ce a'a, ayi wani guri da mutum, fala haula wala quwwata illa billah. To mu yawaita tuba jama'a, kuma abin yana da sauƙi. Kawai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai, Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. An gama. Tsin dai tsakaninka da Allah ne. Ibnu yabna adama law balagat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu lak. Kaga abin Allah yana da sauƙi. Yanzu mu yawaita tuba, Allah zai kaunace mu. Ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Abu na biyu, wa yuhibbul mutatahhirin, mu kasance cikin masu tsarkaka. Yanzu tsarkin farko, tsarkin zuciya. Mu tsarkake zukatanmu daga dukkan dattin zuciya, gaba, hasada. Mu wanke zukatanmu daga gaba, hasada, bukulu, duk abin da ka sani cutan zuciya ne, ka tsarkake zuciyarka barin haka. Sannan ka zo tsarki na gangan jiki. Oke, daman shi muka fi himmatuwa da shi, tsarki na tufafi. To duka wa yuhibbul mutatahhirin. Ka duba a cikin Suratul Tauba abin da Allah ke gaya mana: la taqum fihi abada la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. To na uku, mu kasance masu ihsani wajen bautan Allah da za mu yi a cikin wannan wata na Zulhijja. Allah yana son ihsani ko yaushe, to amma a Zulhijja fa Allah ya fi son shi. Allah ce wa ahsinu, domin me? Inna Allah yuhibbul muhsinin. Lallai Allah yana son masu ihsani. Kuma Allah ya ta maimaita mana irin wannan da inna Allah yuhibbul muhsinin ko wallahu yuhibbul muhsinin, kamar faɗin Allah mai girma ɗaukaka: wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. To su waye muttaqun? Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Lallai Allah yana son masu ihsani. Kuma ihsani, kamar yadda mala'ika Jibril ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: akhbirni anil ihsan. Qala an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Amma akwai wani sufi, na je in gaida shi, ce a to shi zai min nasiha kaza kaza. Ce oke, mutum zai iya ganin Allah? Ce ta yaya?
Ce okay, al-ihsan shine an ta'budallaha ka annaka tarahu. To fa in lam takun, fa in lam takun, sai ya waƙafi a gurin. In ka mayar da kanka ba kowa ba, to fa in lam takun, to shikenan, ai tarahu, zaka ga Allah. To kaga larabcin ya karye ai. Okay, fa in lam takun to tarahu, to kuma fa innahu yaraka. Ya zama larabcin manzon Allah kenan. Kaga mutum sai zo ya kwaba da gangan, shi ya ɗauka zai ci bulus, alhali kuma larabcin ba zai taɓa tafiya haka ba. Almuhim, fa in lam takun tarahu, yawa kuma shine maganar gaskiya. Fa in lam takun tarahu, kai baka ganin Allah, to fa innahu yaraka. Abu na huɗu, mu lizimci taƙawa, domin wannan mausimi da muka shigo mausimi ne na taƙawa. Ka duba tun daga tafiyan alhazai, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab, har a shigo aikin hajjin, wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadyu mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fafidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fa idha amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. To faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al haram. To an zo sai Allah ce wattaqullah. Okay, me Allah yake so mu samu kenan? Wattaqullah wa'lamu anna Allah shadidul iqab. A zo wajen yanka, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba wa za a ce a filin sukuwa wa ya fi yanka raguna, ba shi Allah yake buƙata. Wa ya fi tsoron Allah? Wace ce, wane ne saniya shi tafi gabjejiya? Ai kaga yara su suna kirge, ce a Alhaji wane saniya shi wallahi ta fita kowa a nan garin. Za su ta bi ne, suna ta bi yan wahala. Kawai shi ya duba ƙahon saniya shi kenan, shi kuma ran shi yayi masha Allah. Ya duba saniya, ya duba ƙahon rago, shi kenan. A je a tsaya ana ta kallo tun safe har rana. Kaga wani aiki sai yaro kenan. To ba Allah yana duba ƙahon ko naman ko fatan ba, a walakin yanalu attaqwa minkum. To in an zo ranar 11, 12, 13, me Allah yake nema? Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Sai ce wattaqullah wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. To dalili akan Allah yana son muttaqin, Allah ya ce mana bala man aufa bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Lallai Allah yana son muttaqin, yana son masu taƙawa. Kaga tun yanzu ya kamata mu yi guzirin taƙawan kafin a ce Zulhijjan ya zo ke. Domin Bahaushe yana cewa ba a fafe gora ranan tafiya. Ok, na maka larabcin, na maka Hausan Balarabe ne. Ba a fafe gora ranan tafiya. Ok, ba za ka ce za ka samo taƙawa sai Zulhijjan ya zo sai ka nemo taƙawa. A'a, tun wannan satin ya kamata mu lalubo taƙawa. To abu na huɗu kenan. Abu na biyar, ok, ka duba yadda al'amura suka yi tsada yanzu. To sai ka ce ok, talaka, Allahu alam, zai iya shan jarmiya a wannan sallar? Ka duba yadda tumatir ya yi tsada, ka duba yadda attaruhu ya yi tsada, albasa ta yi tsada, duk kayan miyan komai ya yi tsada, man gyaɗan ma ya yi tsada. A ce to ka dogara ga Allah mana. Allah mai girma ɗaukaka yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son masu dogaro gare shi. To kaga mu dogara ga Allah, khalas, Allah ya ishe mu.
Ba ruwan ɗan siyasa, ba ruwanka da ɗan siyasa. Kawai ka dogara ga Allah, Allah ishe ka. Kuma duk wanda ya dogara ga Allah, fa huwa mai hasbuhu. Ka tashi dai ka nema, al-akhdhu bil asbab, sai kuma ka dogara ga Allah, wallahi Allah ishe ka. Abu na shida, mu zama muttabi'in la mubtadi'in, muttabi'ina la mubtadi'ina. Mu kasance mabiya ba 'yan bidi'a ba. Kenan duk abin da za ka yi a wannan season na aikin hajji da Zulhijja, ka kasance akan sunna, domin Allah ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Mu kasance muttabi'in, to insha Allah Allah zai kaunace mu. Allah yana so abu sunna ko yaushe, to amma yaushe fi so? A Zulhijja. Saboda me? Ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. To mu kasance muttabi'in cikin komai da komai. Azumin da za ka yi ala sunna, sadakoki da za ka yi ala sunna, yankan da za ka yi ala sunna, ga wanda suka tafi aikin hajji ala sunna, umara ala sunna, ziyara ala sunna, komai ala sunna, to sai ka dace insha Allah. Abu na bakwai, mu kasance masu adalci. Kaga adalci akan kanmu, mu kasance masu adalci, adalci akan 'yan uwanmu. Yana daga cikin rashin adalci, kamar da ke faɗa ranar Juma'a, sai ka ga mutum ya yi aiki kuma na sunna ne, kuma sai ka jefe shi da hauka. Yanzu a Zulhijja, Abdullahi bin Umar da Abu Huraira suna fita kasuwa a irin wancan zamanin, sai su dinga kabarbari: "Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd." To kaga yanzu sai a ce na shiga kasuwa, maybe man ɗauki speaker in dinga bi layi layi: "Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd." To za ka ji comment daban-daban. Daga cikin masu comment za su ce Abu Ruqayya ya zare, ya zama mahaukaci. A'a, kaga adalci shine ka zo ka tambaye ni, ya muka ga kana zaga kasuwa kana kabbara? Ce okay, na samu ƙarfin gwiwa ne saboda riwayan Imamul Bukhari ta'aliqan, ce Abdullahi Ibn Umar da Abu Hurairah suna fita kasuwa suna kabarbari, mutanen kasuwa su ma sun ji kabarbarinsu su kama kabarbari. Ce okay, to jazakallahu khaira. Kaga yanzu yayi adalci ke. Amma da yawa mutane sai su liƙa mun me? Hauka. To kaga rashin adalci ne wannan. Daga kaga mutum ya yi abu, ba za ka tambaye shi hujja ba, sai ka makala mai hauka, ko ma ka ce a shi ɗan Boko Haram ne. Kaga ko ina adalci a nan? Kuma sunnar Manzon Allah ya aikata fa, to kuma ka ce shi ɗan Boko Haram ne. To khalas, an gama magana. Yanzu maganar Allah ba zai batta haka ba, sai ka zo ka yi bayani a gaban shi. To wannan case ɗin babba ne fa. Kar ka ɗauka kawai ka mai yarfe ka ci banza. Ina yanzu Allah ce maimaita abin da ka faɗa. To shi ya yi kwaikwayo da waye? Ce ok, ya yi kwaikwayo da Manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kuma kai ka ce mai ɗan Boko Haram, ya kenan? Kana ganin wannan case ɗin kawai za ka sha a gaban Allah? Wani san ne ya isa ya tsaya ma a gaban Allah? Babu shi wallahi, babu shi. Kuma ba a ma haife shi ba ma, kuma ba za ma a haife shi ba. Shi a gaban Allah ba wani san. Ina da san guda 10, su za su tsaya min a gaban Allah. Kai, la haula wala quwwata illa billah. To mu dinga dai adalci. Wa idza qultum, Allah ce fa'dilu, fa'dilu. Jama'a, da yawa ba ma so mu bi abin da Allah yake faɗa. To dangane da adalci, okay, Allah mai girma ɗaukaka yake ce mana: wa in ta'ifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu. Saboda me? Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Lallai Allah yana son masu adalci. To kaga mu kasance masu adalci akan kanmu, to sai Allah ya ƙaunace mu. Amma mutum ya kasance da gangan kawai yana rashin adalci, shi akan kanshi ma bai adalci ba, ballanta akan wani. Abu na takwas, mu kasance masu haƙuri. Oke, haƙuri koyaushe Allah yana son shi. To amma a cikin Zulhijja fa Allah ya fi so haƙuri da dukkan nau'in shi. Mu ƙara haƙuri akan biyayya ga Allah. Zan zo in karanto mana wa'yansu abubuwan da ya kamata mu sa hankalinmu, musamman a Zulhijja. Ka duba kaman azumi, kaman yawan zikiri, kaman yawan kabarbari, kaga sai mun yi haƙuri a kan shi. Ba ce to azumi nawa zan yi? Ce to azumi nawa ake yi? Ce ok, za ka iya yi daga 1 zuwa 9, ranaku 9 kenan. Ce wallahi ba zan iya ba. Kaga sai ka yi haƙuri. Tun yanzu ya kamata in gaya wa kaina, kai ma ka gaya wa kanka, azumi 9 ya kamata ka yi. Saboda me? Baka iya sani ba, Zulhijjanka wallahi ta ƙarshe kenan, ta ƙarshe kenan. Ai ba ni ne malakul mauti ba ko? To amma tabbas mutane da dama ƙarshensu kai ya zo ma kafin Zulhijjan. Yanzu ka ƙirga mutum nawa ya rasu a Zulƙa'adan nan. To sannan ga satin ƙarshe mun shiga, mutum nawa zai mutu? Ni ba ban san ko ina cikinsu ba. In an fara Zulhijjan, mutum nawa zai rasu kafin? Kaga Allahu alam. To kai ma baka iya sani za ka ƙetare ko ba za ka ƙetare ba. To yanzu kai kyakkyawan niyya kawai, kuma Allah bai baka dama ka cika ba, Allah zai ce ku bashi kaman yayi. Allah karimi ne, ku bashi kaman yayi azumi taran gaba ɗaya. Wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah. To amma baka yi niyya ba, sai Allah ya ɗauko ya baka? Wallahi Allah ba zai baka ba. Ko ka ce ma ba za ka yi ba ɗin, akwai masu irin wannan furicin, ce azumin tatawu'in wajibi ne? Ce a'a. Nafila ne? Eh. To ba zan yi ba ɗin. To sai mu ce kar ka yi ɗin. Aljaza'u min jinsil amal, kar ka yi ɗin. Daman kai kayi min ne ko? Wani lokaci sai an yi magana da kaushin harshe sosai, shi sai ya gane oke, shi ma ya kuskure yayi. Man amila salihan fali nafsihi, duk wanda aikin alkhairi ya ma kan shi ne. Kaji har da wai ba zai yi ba ɗin. A'a, to dama waye ce ma dole ne? To kar ka yi ɗin shikenan. Amma dai da ka yi shi ne mafi alkhairi gare ka. To kaga haƙuri, sai mun yi haƙuri akan biyayya ga Allah, biyayya barin saɓan Allah, a haƙuri, haƙuri akan biyayya ga Allah, haƙuri akan barin saɓan Allah, haƙuri akan ƙaddarar Allah. To Allah ya tattara su gaba ɗaya dangane da masu haƙuri cewa Allah yana son su. Allah yake ce mana Ali Imran 146: wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbu sabirin. Lalle Allah yana son masu haƙuri. Oke, mu ƙara haƙuri akan wanda muke da shi, musamman irin halin yau, komai ya canja, komai da ka sani ya canja. Gwanda gwanda gishiri da ruwa, ruwa shi ne bai gama canjawa ba. Ruwa kamar fiye wata nake nufi, amma irin na kuskus ɗin nan ya canja, ya kai nawa? A 2.50 kuma. 2.50 ai bai canja sosai ba, bai canja sosai ba. 2.50, alhamdulillah. 2.50 pure water, 2.50, ai alhamdulillah. Eh, 1.50 ai duk bai yi tsada ba.
To yanzu abubuwan sun ninka, sun sake ninka, sun sake. A ce 2.50, to kaga an ƙara nawa ne gaba ɗaya? Da dai naira 10 10 ne ko? Eh, 5 5, sai dawo 10 10. To daga 10 10 sai ya koma 20 da, ok, an baka 3.50, sai aka rage ɗaya, ce 2.50. Ai alhamdulillah. Da ma ka duba yanzu abubuwa inda suka cilla. Yau ka duba man fetur, eh, yanda ya wuta. Wancan Ramadana 190 something ne, 190 da. To daga nan sai ya koma kalas 500. Ana canjin gwamnati, 500, 600, 700, kai har 950, kai har wani guri 1000 ma lita ɗaya. Amma yanzu na ga ya ɗan dawo ƙasa, yawa 600 da 700 da 700 da. To alhamdulillah, 700 da, alhamdulillah. Kaga bai kai dala 1 ba kenan, rabin dala kenan. Lita ɗaya rabin dala. Kaga lita 2 shine dala 1. Alhamdulillah, alhamdulillah. To almuhim, mu ta haƙuri akan haƙurin da muke da shi, musamman talaka. Ka yi haƙuri akan haƙurin da kake da shi. To bi iznillahi ta'ala Allah zai baka abin da kake nema. Kuma babban shine wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Kaga kenan haƙuri yana kai ka zuwa aljanna. To mu ƙara haƙuri akan haƙurin da muke da shi, Allah zai ƙaunace mu. Abu na tara, mu kasance mujahidi. Amma babban jihadi shine ka yaƙi me? Zuciyarka da farko. Yanzu kowa a cikinmu ya fara yaƙan zuciyar shi, kuma mai ɗaki shi ya san yadda yake mai yoyo. Tabbas kai ka san gurin da kake da lapses. Wani an haɗa shi da maganan kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ko na masallaci ne aka ce kai ne ma'aji, to in Allah bai taimake shi ba sai kaga ana samun me? Sai kaga wasu kuɗaɗe suna ɓata. In an zo an yi lissafi, ce to ina kaza, ba wane ya bada kaza ba, ce a bari sai na sake lissafi. Kalas, kuɗi ya ɓata ke. Maybe an sa shi a kuɗin cefane, ce bari ɗan ranta kafin, shi kenan sun ɓata. Kwamiti kwamiti ana fama da wannan. Ka duba ƙungiyoyinmu, wai akan me ake ta faɗa ne? Babba shi ne akan kuɗi, kuɗi, fulus, fulus, fulus. To kowa ya yaƙi zuciyar shi akan me? San zuciyar. To bi iznillahi ta'ala Allah zai ƙaunace mu. To babban jihadi kuma shine Allah ce inna Allaha yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Abu na 10, mu ji wannan aya, Suratul Ma'ida, aya ta 54. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi. Kawai zai ce zai bar addini, daman dole ba za mu zama ɗaya ba. To amma lallai mu san muna da kurakurai ɓangarori daban-daban. E, rashin yaɗa da'awa da sakaci. To amma dole wani zai shiga musulunci kuma ya ce ya bari, to ya bari shi kenan. Ya cuci wa? Ya cuci kanshi. Da ma kai ba za ka yi farin ciki an bari ba ko? Kuma ya ce ya ja mutum 10, ya ja mutum 100, ba za ka yi farin ciki da haka ba. To amma dai abin da Allah ya kaddara musu kenan. To kaga lallai sai mun tashi da da'awa sosai. To Allah ce ya allazina amanu man yartadda minkum an dinihi khalas fa sawfa yati Allahu biqaumin. Allah zai zo da wasu jama'a yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah yana son su, su ma suna son Allah. Okay, to yaya siffan su yake? Allah ya ce azillatin alal mu'minin, masu kaskantar da kai, masu tawazu'u ne ga 'yan uwansu mu'minai. Ka kasance mai tawazu'u, ba wai sai lalle a gaban sarki ba. Ka duba ba yanzu ana ta nuna me yake faruwa a Kano. Yanzu an zo gaisuwa, yaya ake yi ne? In mutum ya zo kawai sai ya faɗi, ce shamaki sarki ya gaishe ka. Sai shi wancan ya zai faɗi, sarkin dawaki, sarki yana gaishe ka. Haka za su ta faɗuwa.
In an zauna kuwa, ya ake zama ne? Haka ake zama a gaban sarki? Eh, kaga har mutum biyu uku sun gyara. A fadan sarki haka ake zama, mimmiƙe kafa? A wani fada ake haka? Sai fadan Allah. Ok, to kaga wannan yana da kyau kuwa? Wallahi ba shi da kyau. Don nan ni bai yadda ko yara suna karatun Qur'ani in zo mimmiƙe musu kafa ba, ban yadda da wannan. To wani lokaci zaka samu shi malamin ne ma da kanshi, ya zauna a halka ya sa sai ya mimmiƙe kafafuwan shi, yara suna bashi hadda, shi kuma kafafuwan shi a mimmiƙe. Kaga baya girmama maganan Allah ke. Haba, ana karanta maka maganan Allah ka zauna sosai, ko a kama kujera ka zauna, yawwa. Amma mimmiƙe kafa haka ana karanta maka Qur'ani, ina? Yanzu ana karanta maka maganan sarki ko kana fadan sarki, haka muke zama? Wani tawazu ma da baka taba ganin shi ba sai a gurin zaka yi. Eh, zaka ya kalmashe kafafuwan shi, duk da babbar riga fa ta sha aiki tun daga sama har ƙasa, gaba da baya kuma. Ko ba ku ga irin kayan da suke sawa ba? Yanzu wannan kawai an baka jari ne wallahi. Eh, gaba da baya, amma yana zuwa ka zai faɗi. An gaishe ka sarki. Sai kuma ya malƙwashe ƙafafuwan shi, sai kuma kanshi yana ina? Yana ƙasa. Ce ok. To kaga mu kasance masu tawazu ga 'yan uwanmu muminai. Azillatin alal mu'minin, a izzatin alal kafirin. Allah ce yujahiduna fi sabilillah kuma wala yakhafuna lawmata la'im, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wallahu wasi'un alim. Wannan abubuwa guda 10 kenan daga Qur'ani da Allah yake son masu wannan ɗabi'a. Ɗabi'a ta farko tuba, at-tauba. Ɗabi'a ta biyu at-tahara. Ɗabi'a ta uku al-ihsan. Ɗabi'a ta huɗu at-taqwa. Ta biyar at-tawakkul. Ta shida al-ittiba. Ka kasance mabiyin gaskiya ba mai ɓaɓatun ba. A'a, ɓaɓatun baki ba shi ba ne. Na bakwai al-adl. Na takwas as-sabr. Na tara al-jihad. Na 10 tawadu. To mu je daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ji wasu ɗabi'u da in muka yi su Allah zai so mu. Na 11, mu yawaita nawafil, nafilfili. Nafilfili koyaushe Allah yana son su, amma a Zulhijja fa Allah ya fi son su. Ka duba hadisin kudusi da Abu Hurairah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce, man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. To wannan sai mu hada shi da dan uwan shi ke. Da farko mu kusanci Allah da farillai. A Zulhijja kar ka yi wasa da farilla. Kaga koyaushe ma Allah yana so, amma a Zulhijja fa Allah ya fi so. To Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, ce hatta uhibbahu. Bawa ba zai gushe ba yana kusantan Allah da nawafil. Kaga bai ce da nafila, nawafil, nafilfili, har Allah ya kaunace ka. To daga cikin nafilfili ga sunan barkate. In ka so ka fara daga rana, yanzu ka yi sallan asuba ko kafin sallan asuba raka'atayil fajiri, mu daina wasa da ita. To sannan daga cikin nafilfili ka yi sallan asuba, zauna ka ta ambatan Allah zuwa rana ta fito, tashi ka yi sallah raka'a biyu, salatu shuruq, yana daidai da ladan aikin hajji da umara cikakkiya cikakkiya cikakkiya. Bayan wannan kar ka yi wasa da salatu duha, sallar walaha, imma a gida ko kuma a ka yi alwala daga gida ka zo masallaci, shi fi falala. To kaga in za ka yi alwala daga gida zuwa masallaci ka yi sallan walaha, an sake upgrading ɗinta ta koma ladan umara. To sannan kuma in za ka bi walahan, a maimakon in yi raka'a biyu sai in ce a zan yi raka'a huɗu, sai in yi saving ɗinsu a gefe. Kafin sallar azahar sai in yi raka'a huɗu, yanzu ya zama 4 plus 4 ke. Man sallar duha arba'an, to ko ba ka yi ka gwada a Zulhijja, wa qabla al-ula arba'an Buniya lahu baitun fil janna. An gama. To sannan ga wata sallah, salatu mai sunnatu zawal, daidai lokacin da rana ta kauce, kaga a lokacin za a fara kiran sallah. To sai ka sanda rako'i guda huɗu, da amma wannan su ba sallama tsakankaninsu. Raka ta ɗaya, biyu, ba za ka zauna tahiya ba, uku, huɗu. A na hudun ne za ka zauna kai tahiya sai kai sallama. Arba'un qabla adh-dhuhri laysa fihinna at-taslim tuftahu lahunna abwabu sama. An gama. Kafin la'asar yi ƙoƙari, ok, bayan azahar yi ƙoƙari ka sake raka'a huɗu. Kafin la'asar yi ƙoƙari ka yi raka'a huɗu. Allah ya rahama ga bawan da zai sallah raka'a huɗu kafin la'asar. To daga nan kaga nafilfilin sun yawa ke. Wai ce wannan duka nafilfilin ku me ya kuka zama 'yan zafin kan addini? Wani a gurin shi wannan shine zafin kan addini. Amma an ce za a yi ƙwallo zai tsaya a gurin shi kuma ɗan zafin kan ƙwallo kenan ko? Kafin a ce an shigo shi zai zo ya kama guri. In an ce za a yi ukun dare ne, ukun dare. To tun yanzu yana stadium ɗin. Tun yanzu yana stadium. Ko a ce tun kafin ma magariba yana cikin stadium. Kuma har ukun dare, mana ukun dare za a fara. To kaga za a zuwa ƙare yaushe kenan? Eh? A'a, kai ka san ƙwallo kuwa? Ok, 4, 4:30. Minti 90. Yana nan, to kaga kafin a gama rububin fita dai har an ƙara sallah asuba ke. To wannan kaga shi ba zafin kai ba ne. Amma in kai zaka bautata wa Allah kai ɗan zafin kai ne ko? Ok, sallan walaha raka'a huɗu. A'a, kafin azahar raka'a huɗu. Kaga yanzu kana da huɗu huɗu takwas kenan. A'a, salatu zawal, sunnatu zawal raka'a huɗu. Ita azahar ɗin raka'a huɗu, bayan ta raka'a huɗu. Ha? Yanzu ya zama raka'a nawa? 20. La'asar raka'a huɗu, kafin ita ma raka'a huɗu. Kaga daga nan, daga dai walaha zuwa la'asar rako'i huɗu, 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 maybe so shida za su baka raka'a 24. To in ka yi kama kanka, in na yi na ma kaina, in kun yi kun ma kanku. Shi ma can dai da zai ɓaɓatu, in ya yi ya ma kan shi, in sun yi sun ma kansu. Ita ma antin ta yi ta ma kanta, duk wanda ya ya ma kan shi. To nawafil, nawafil. Ok, mu dage akan nawafil. Abu na 12, wannan nawafil na salloli kenan. Za mu zo na azumi. Ko tunda mun taɓa nawafil ɗin mu haɗa azumi kam, alhamdulillah, in gaya ma kaina, insha Allahu, yi ƙoƙari ka yi azumi tara gaba ɗaya. Tun daga 1 ga watan Zulhijja, kar ka tsaya wani wa'in wa'in ko wa inda inda ko kwalo-kwalo ko azumi tara kawai za ka yi. To idan ba zan iya ba fa, to cire Asabar da Lahadi. Cire Asabar da Lahadi. To maybe watan ya kama ranar mai Juma'a. To cire Asabar da Lahadi. Kaga sai ka yi, okay. Yanzu ka cire Asabar da Lahadi, to sai dai in ka yi Alhamis. Ok, sai ka haɗa da Juma'a. Alhamis da Juma'a. Alhamis ɗin kuma maybe za ta faɗo Zulƙa'ada. Ce wannan muƙaddima ne, babu laifi. Amfanin Alhamis ɗin shine me? Don ka fara Juma'a. Amma ba ka yi Alhamis ba, ba dama ka fara Juma'a kuma. Kuma kai ka ce Asabar da Lahadi ba za ka yi ba. Kaga yanzu ka yi losing kwanaki uku a jere. Hasaran kwanaki uku a jere. To babu laifi. To sai ka fara to daga Monday. Amma kaga daga Monday in ka fara, bai kamata kuma kai wani Monday, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Mana satin gaba ɗaya za ka buge shi ke. To in ka ce za ka huta Asabar da Lahadin, to shi ke. In kuma ba haka ba, almuhim dai kai ka san yadda za ka yi. Almuhim da ni na fi baka shawara ka yi taran gaba ɗaya, saboda baka san maybe Zulhijjanka, ina ta faɗan wannan ko? Maybe Zulhijjanka ko Zulhijjata ta ƙarshe kenan a duniya.
To sai kuma ka na ƙarshen kenan, kuma baka ribaci chance da kake da shi ba. To wannan yana daga cikin manya-manya abin da ya kamata mu ribata, nafilfili. Abu na goma, ok, nafilfilin muka ce in kana yawaita nafilfili sai Allah ya me? Sai ya ƙaunace ka. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Mu kasance da siffan ibadur Rahman. Siffan ibadur Rahman shine alhilmu, kaffun khatabahumul jahiluna qalu salama. To Allah yana son wannan koyaushe. To amma a Zulhijja fa Allah ya fi so. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. To amma da yawan mu ba mu iya cewa salama. Okay, salama. Okay, salama. Kaga da Turanci sai a ce me? SA, maybe A din mai dan madda kenan ko? Salama. Kaga LAH. To amma yawancinmu ba mu iya faɗin wannan ba. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu UBA. Shi ba ran iya faɗan shi ba, ya mun nauyi a baki, kuma ba training ɗin gidanmu ba ne wallahi furta irin wannan bama baman. Kamar na haɗa maka baƙaƙen sai su ce me? Sai su ce UBA, sai su ce plus N. Ta abu ya ɓaci ke. K ya danganta da wanda ake faɗa da shi. In namiji ne sai a sa mai A, in mace ce sai a sa mata I, in mutane da yawa ne sai a sa musu U. Wannan wasulan dai kai kai kai. Haka Allah ya umarce mu jama'a. To kuma haka muke yi wallahi. Wa idza khatabahumul jahiluna, sai su kawo maka wancan letters din, maybe sai a hada maka kuma da U da W da A da R da K. To ya danganta da wa ake magana. In namiji ne sai a hada mai da A, in mace ce sai a cire A a kawo I, in jama'a ne da yawa sai a sa musu U. To da haka ne Allah zai kaunace mu. Alhilmu da wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Ashaj Abdul Qais, inna fika khaslatayn yuhibbuhum Allah. Lalle kana da wasu ɗabi'u, inna fika khaslatayn yuhibbuhum Allah, Allah yana son wannan ɗabi'un. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai alhilmu, kana da kamewa barin fushi. Za a fusata ka amma kaman ba kai aka taɓa ba. Wannan ɗabi'ar tana da wahalan samu wallahi. A cikin mutum 100 in ka baza mu, to sai ka ga waye ma ya samu wannan ɗabi'a. A taɓa ka kuma kai kaman ba kai aka taɓa ba. Ce da Allah malam kai haƙuri, da Allah kai haƙuri, Allah ya baka haƙuri, kuma shi ya taɓa ka. Wannan ɗabi'ar ka duba ta a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da ita sosai. A fusata shi amma sai ya share, kaman ba shi aka ma maganan ba, kaman ba shi aka taba ba. Ka duba a zo a shaƙe shi, a sake shaƙewa, wai ba ni dukiyar Allah da take gurinka. Kawai sai kalli Balarabe mai murmushi kuma ya ce aje a bashi. Jifa mutum ya so ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce to ka musulunta, takobi ya faɗa hannun kafiri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka, to ka musulunta, ya ce ba zai musulunta ba, amma zai alkawari ɗaya, ba zai yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba zai kasance tare da wanda za su yaƙe shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan tafi. Kaga wannan yana da siffar me kenan? Alhilmu, tare da kuma siffar me? Al'afu, tare da siffar me? As-sabr. Jigajigan ɗabi'u ne suka haɗu a nan. To Allah mu saffita da me? Alhilmu wal ana. Al'ana shine bin abu a hankali a hankali, kaga banda zafin kai. Alhilmu, al'ana, bi abu step by step, kaɗan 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 kaɗan. Abu na 14, ok, sallah akan lokaci. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani aiki ne mafifici, sai ce sallah akan lokaci.
To abu na 15 sai wanne ya Rasulallah? Sai ce birrul walidaini. Ok, kaga mun zo 15 ke. Abu na 16, abin da ya kamata mu lizimta, harshenmu ya kasance yana jike da ambatan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbul amali ila Allah an tamuta wa lisanuka ratbun min dhikrillah. Harshen ka yana jike da ambatan Allah. To musamman a Zulhijja ka yawaita, kar ka bar ko minti ɗaya wuce ma baka ambatan Allah, da dukkan nau'in ambatan Allah. Tasbihi ne, hailala ne, hauƙala ne, duka gashi nan. Ko wannan kalimatul arba, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ka ta maimaita su. To amma za ka takaita, to kar ka yi ƙasa da ɗari ɗari, kowanne ɗari ɗari. Subhanallahi 100, alhamdulillahi 100, Allahu akbar 100, la ilaha illallah 100. To a duk duniyan nan ba mutumin da zai fi ka sai wanda ya irin naka ko ya ɗora akan naka. To kaga ya kamata yanzu, tun yanzu za mu yi budgeting. Ok, wayannan kalmomin su kasance min 200 misali, ko 200 da safe, da rana ma 200, da maraice ma 200, da daddare ma 200. Ok, to wallahi za ka ga kai waye a gurin Allah. Kadda harshen ka ya gajiya da mai ambatan Allah. Abu na 17 daga cin abin da za ka yi Allah ya ƙaunace ka, ok, mu ziyarci Sahih Bukhari ƙarshe, kuma shine Ibnu Hajar shi ma ya bi Sahih Bukhari. Ok, shine hadisin ƙarshe a Bulugul Maram. Al-Imam al-Munziri shi ma a cikin At-Targhib wa Tarhib sai sa shine hadisin ƙarshe. Kuma hadisin mun karanta shi a sab'una ko, kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani kaji ila Rahman. Ke kada ka gajiya, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Kuma da za ka yi ma kanka tanadi, oke, a ce yanzu an ƙara sallah ba za ka fita daga masallaci ba sai ka yi wannan subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 100, imma hudun gaba ɗaya 100 ko kowanne ɗari ɗari. Kafin a gama ribibin fita, kai sai ka nutsu a masallaci. Kafin a gama ribibi, kaga jos ka ɗauki minti 10 kawai zai baka abin da kake nema, minti 10 kawai. Kaga duk bayan sallah ko kafin sallah, ko za ka yin kafin sallah, bayan sallah, ka gwada ka gani. In sai mun haɗa a lahira za ka bani labari, ba yanzu ba wallahi. Sai mun haɗa a lahira ce, ok, Abu Ruqayya, ashe abin da kake gaya madadin a filin su kuwa, ashe ma da na yi fiye da haka, da na wuce ka. Ok, wallahi babu abin da ya fi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li an aqula, guda ɗaya kawai, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams. Ya fi son wa'annan kalmomin fiye da duniya da abin da ke duniya take ciki. Abu na 18, ok, mun zo mausimin kenan, shine ma hadisin da muke kai, ma min ayyamin al'amalu salihu fiha. Yanzu ka kama dukkan al'amalu salih, aiki nagari, to Allah ya fi son aiki nagari a Zulhijja fiye da koyaushe. Abu na 19, ahabbul amali ila Allah imanun billahi. To kaga mu gyara imaninmu da Allah, domin kamar imanin ya sukurkuce da yawa, cajin imaninmu kamar yana ƙasa-ƙasa ne. Ahabbul amali ila Allah imanun billah. Mu gyara imaninmu ga Allah, mu san ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. Abu na 20 ya ce thumma silatur rahimi, sannan sai sadar da zumunta. Kaga a nan goman farkon nan in yi ƙoƙarin sadar da zumunta iyayen da zan iya, wanda zan kira shi a waya in ƙoƙarin kiran shi, wacce zan kira ta in yi ƙoƙarin kiranta, wanda zan iya zuwa in tashi in je ziyaran. Yanzu a goman farko ya fi yadda mu muka ɗauka a cikin yawon sallah 11, 12, 13.
Ka gwada ka gani, ziyara a goman farko ya fi ko a wajen goman farko? A cikin goman farko ya fi. Man ada maridan aw zara akhan lahu fillahi nadahu munadin an tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Okay, silatul rahim, sai aljanna fa. Sai abu na 21, thumma al'amru bil ma'rufi, okay, wan nahyu 'anil munkar. Sai kuma umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. Wannan suna daga cikin fiyayyun abin da Allah yake so. Kenan wannan ya zo a cikin hadisi hasan da Abu Ya'la ya rawaito a Musnad ɗin shi, ar-rajulin min Kath'am. Hadisin na kwafo shi a cikin Sahihul Jami 166, 166. Ahabbul amali ila Allah imanun billahi, thumma me silatul rahimi, thumma me al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Abu na 22 da yake cikin takaddata, ahabbul ibadi ila Allah ta'ala anfa'uhum li iyalihi. A cikin wanda Allah ya fi so a cikin bayin shi shine bawan da ya fi amfanar da iyalan shi. Yanzu a familin ku, to wa ya fi amfanarwa? To maybe amfanin zai iya zama ba wai mutum ɗaya ba ne. A kaga ina da kuɗi, ok, kuma ina ba su, kaga na fi amfanar da su ke. Ko ina da ilimi kuma ina ba su, ina san musu ta wannan ɓangaren. Ko a ce kai jami'i ne, duk wani abin da ya faru sai a ce a tuntuɓiwa ne. Misali jami'in tsaro, a tuntuɓiwa ne, kuma sai je solve matsalan. Kaga ta nan gurin. Ko a ce a kai jami'i ne na lantarki, duk abin da ya faru a gidan kai za a tuntuɓa. Ko harkan borehole ne ko ruwa, kai za a tuntuɓa. Kaga ta kowane ɓangare dai ka ba da naka me contribution ɗin. Abu na 23, ahabbul kalami ila Allah ta'ala arba'un. Ok, su ɗin dai muka faɗa ɗazu: subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yadurruka bi ayyihinna bada'ta, rawahu Muslim. Abu na 24, ahabbul kalami ila Allah an yaqula al-abd. Ok, ga wani version: subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Hadithin Imamu Ahmad ya rawaito daga Abu Dhar. Abu na 25, ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum mutlaqan, ba li iyalihi ba fa. A cikin bayi wanda Allah ya fi ƙaunan shi, wanda ya fi amfanar da bayin Allah. To kaga ashe mu ma za mu iya shiga ciki ko? Anfa'uhum, wanda suka fi amfanar da mutane. To kuma babban amfani ba wai a baka ₦1000, Alhaji ba da na ce fa ne a baka ₦2,000, a baka 5,000. A'a, a baka abin da zai rayar da kai, zuciyarka ta rayu a nan duniya, ka yi rayuwa nagartacciya, gobe kiyama ka samu aljanna. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahabbul a'mali ila Allah azza wa jalla sururun tudkhiluhu ala muslim. Yana daga cikin mafi alherin ayyuka ka shigar ma da ka faranta wa musulmi rai. A yanzu yadda shinkafa ta yi tsada, ka ɗan auna ka bashi, a ɗan siya mai da man gyaɗa da kayan miya, ce alhamdulillah. Sai ka je a ce wallahi da zuciyar shi tana bugawa, ya zai samu wannan kayan? Ta yana daga cikin abubuwa masu mahimmanci. Au takshifu anhu kurba, ko ka yaye mai damuwa, ga damuwoyi nan barkate. Au taqdiya anhu dainan, ko ka biya mai bashi. Au tatrudu anhu ju'an, ko kuma ka gusar mai da me yunwa. Wani zai ce dan Allah jama'a, ni kawai ina jin yunwa ne, a siya min abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam abu na ƙarshe ce wali an amshi ma akhil muslim fi hajatin, in yi tattaki da ɗan uwana cikin biyan buƙatar shi, ka yi ƙoƙari akan haka, to ahabbu ilayya min an a'takifa fil masjidi shaharan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son wannan aiki fiye da itikafi a masallacin shi wata ɗaya. Aikin awoyi ko mintuna, ka ɗauki mutum ka kai shi asibiti, ka je ka karɓo mai kati. Ka san wani kati ma bai iya karɓa ba, ko a ce to rubuta cika fom, bai iya ba, ka karɓa ka cika mai.
Wannan aikin kawai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi san shi fiye da itikafi a masallacin shi wata ɗaya. Kaga wata ibadan ma ba mu sani ba, sai mu je muna ta buga buga kawai. To wannan suna daga cikin abin da Allah ya fi so. To kaga a Zulhijja sai mu kama su bi iznillahi ta'ala. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniyar akhira. Da kenan insha Allah sai bayan sallah kenan, domin an shiga Zulhijja kaga azumi zai yawa ko? To kuma mutane da dama suna azumi, ba lallai a samu kan mutane wajen karatun ba. Shi ma mai karatun maybe ya galabaita. To kaga na galabaita kuma ka ce in zo in yi karatu, kamar abin zai mun wahala wahala sosai. Amma an ɗan huta, a ta zikiri, a ta zaman masallaci, ba karatu, amma ka zauna daga magariba zuwa isha a masallaci, wallahi aiki ne mai falala sosai. Ba sai an yi karatu ba, ka ta lazimi. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi dul akhira, ya saka ma kowa da alkhairi, musamman ga cameraman da yake ɗawainiyan jigilan ɗaukan karatukan, da Malaminu da yake sa mana shi a Facebook da kuma waɗansu gurare can can. To duka da wanda suke tallafa da dukiyansu da ƙarfinsu, Allah mai girma ɗaukaka ya saka da alkhairi. Allah mai girma ɗaukaka ya sanya wannan ranaku da za mu shiga ranaku ne na albarka gare mu, da 'yanci daga wuta, da rabauta da aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.